Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 23.
Haka yake.
Wannan mummunan hadisi da ke cikin Sahihul Bukhari.
Subhanallah.
Wai ka san ɓaramɓaramar da ke cikin hadisin? Shi hadisin cewa wai manzon Allah a cikin awa ɗaya wai yana kewaye matan shi ya yi mu'amala aure da su, kuma matan guda 11 ne a awa guda. Kuma awan nan, ka sa akwai wanda zai ce maka ai wancan lokacin wata awa ce daban ba ta agogo ba. Mala agogo tun kafin zuwan Annabi Isa da shekara 1500 dama akwai shi.
Gaskiya ne.
Dama akwai shi kuma a Misra, wanda aka kirkira ma a Misra tun kafin zuwan Annabi Isa, je ka bincike. Sannan kuma abin da ba ku gane ba shine hadisan nan guda 100 ne muka ce za mu kawo. Da kuka ce kun yi tambaya 100 muka ba ku amsa, sai muka ce a to tun da haka ne bari mu kawo muku hadisi guda 100, tunda kun ce wai hadisan nan suna fassara aya ne. Kowane hadisi sai mun kawo muku ayar da hadisin ya karyata. Muka ce to ku kuma sai ku kawo ayar da ya fassara, tunda kun ce hadisai sun zo fassara aya ne. Waɗannan ƙazamin hadisan da muke zarowa, kakka ce duk abin da ka gani wai a Bukhari gaskiya ne. A'a, Bukhari mutum ne, malami ne, malam Bukhari ne, ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, bai rayu da sahabi ba, bai rayu da tabi'i ba. Kawai malami ne aka yi ƙoƙari ya ta rubuce rubuce, ya haɗa ƙarya da gaskiya ya rubuta. Abin da ya faru kenan.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To yanzu shi wannan ba Sahihul Bukhari al-Ramma.
Na.
Al-mujalladul awwal, mujalladi na ɗaya, hadisi na 268. 268 ga Sahihul Bukhari. Mu karanta shi. Yace haddasana Anas ibn Malikin, wato Anas dan Malik ya ba mu labari. Qala, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance ya duru ala nisa'ihi, yana kewaye matan shi, fi sa'atil wahida, a awa ɗaya, min al-laili wan nahar, a cikin dare da wuni. Sai aka ce wa hunna ihda asharata, wato su kuma matan wai matan guda 11 ne. Qala, sai ya ce qultu, sai na ce li Anasin, sai na gaya wa Anas, ya ce a wa kana yudiquhu, yo zai iya a ce a awa ɗaya a kewaye mata kuma guda 11? Kala ya ce kunna, mun kasance, na tahaddasu, muna labari, annahu udiya quwwata salasin, wai shi an bashi ƙarfin namiji 30 ne shi kaɗai. Ƙarfin biyan buƙatar da namiji ke yi tsakanin shi da mace, to wai shi an linka mashi ƙarfin mutum 30 ne. To tambayar da gare ni shine, shin yanzu farko ma wa ya ce maka mata annabin guda 11 ne? Shi ya zo da aya ta cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah ce ku auri abin da ya muku daɗi na mata biyu ko uku uku ko hurhudu. Iya nan manzon Allah abin ayar da ya kawo kenan. To ya kai kuma ka zo ka ce su guda 11 gare shi? Ya ce ai khususiya ce, tana ina? To Suratul Ahzab ta yi mana bayanin khususiya, bata sa wannan a ciki ba.
Ƙwarai ko.
Kuma sannan ka ce a awa ɗaya an kewaye mata 11, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba kwata-kwata, saboda awan nan idan ka buga lissafin nan 11 zai baka cewa kowace mace abin da ta samu minti 5 ne, bai kai 6 ba. To gaya mana yadda abin zai a minti 5. Na farko akwai karewa da wata mata, to daga nan in za a tashi zuwa wurin wata minti nawa zai ɗauka? Kuma manzo Allah gidaje ne gare shi, la tadkhulu buyutan nabi.
Ƙwarai ko.
Tunda gidaje gare, akwai ban kwana da wannan wanda ya kare da ita zai tafi wurin ta ko? To sannan in ya je can akwai tafiyar distance tsakanin wancan wurin da wancan, sai kuma sallama, sai an sa mashi sallama, sai gaisawa, sai in za ta kawo mashi ruwa ta kawo mashi ruwa da wani abun taba misali ko abinci ko wani abu. To sannan shikenan a wannan tsakanin ya aka yi abun yayyu? Kawai kuma da mahaukata.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu kai manzan Allah ne zaka zo kana tallar shi, kana ba da labarin wai yana mu'amala da iyalin shi a awa ɗaya wai yana kewaye mata 11. Manzan Allah fa. Kuma wai har su wai sahabban a ce wai sun zo sun zanna suna ba da labari manzan Allah ya ce wai an ba shi ƙarhin namiji 30 ne shi kadai. Kuma ka je ka buga lissafi, abun bai yiwuwa kwata-kwata a awa ɗaya, saboda minti 5 ne. To minti 5 ina ya baka wanka da ka ƙare nan?
Gaskiya ne.
Ai akwai buƙatar tun da ka gama da nan kai wanka ko? Kuma siffanta wannan abun da manzo Allah, ni ba taɓa ganin ma cin mutunci irin wannan ba.
Bai ba.
Kai yanzu ɗauko wannan magana kawai a tattauna ta don Allah, in ba babi na lalura ba, ya za a yi mu ɗauko wannan magana daraja irin ta manzo Allah muna tattauna wannan labarin?
Gaskiya ne.
Wannan cin mutunci ne ga Annabi Muhammad. Kuma sannan tambayoyin da gare ni a cikin abin alarama, shin yanzu idan Allah mai girma ɗaukaka yana gaya wa mutane manzon Allah mai kunya ne, to shi wannan abin kunya ce?
A'a.
Allah ya ce inna zalikum kana yuzin
Inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum.
Allah ce inna zalikum kana yuzin nabi'a fayastahi minkum. Shi annabi fayastahi minkum, yana jin kunyar ku. Jewa manzo Allah ya ce, Allah ya ce manzon Allah na jin kunyar ku, to wannan abin shi kunya ce? Saboda haka ina jawo hankalin al'umma, wallahi duk wani abu da zai taba kiman manzon Allah, wai kai taka maka kace ai cikin Bukhari ka gani, wai wannan abin ingantacce ne, wallahi cin mutunci ne ga Annabi Muhammad. Kada wanda ya sake ya ƙara ɗauko irin wannan ƙazanta hadisin ya jona wa manzon Allah. Kana jonawa, mu kuma hukuncin kaman gara.
Ƙwarai ku.
Wannan shine ka'idan magana. Kuma ka auna minti 5, kai yanzu ka auna minti 5, ya za wannan abin ya yiwu? Sannan yanzu tambayar da ke akwai, wace aya ya fasara? To mu je yanzu, ina ayar da ya fasara?
Ƙwarai ku.
Eh, faɗi man ayar da ya fasara, wace aya ce ya fassara? Farko tukun ƙarairayin da ke cikiwa cewa matan guda 11 ne, tun nan kaga ƙarya ta shigo. Na biyu kuma cewa a awa ɗaya ana kewaye mata 11. Muka buga lissafin nan, abin nan bai kai minti 6 ba, minti 5 ne da digunguna. To a bashi minti 5 ka saman ita yadda wannan abun zai yi, ka gama da wani gida, har kai wanka, har ka je wurin waccan, har a gaisa, a shishirya, a yi wannan mu'amala a cikin minti 5. Gaya man kuma ya za a yi buƙatar ta yi a wannan tsakanin, kuma a ce an yi ta ne don biyan buƙata?
Gaskiya.
Eh? Wasa da mutuncin manzon Allah ne, wasa ne da mutuncin manzon. Ya kamata Bukhari ana ganin wannan abun ciki a ce mashi a'a, wannan magana da gani ta kare ta Qur'ani, a cire ta. Yanzu da za a yi biki, a zo a shirya, a kawo Bukharin da Muslim, a riƙa dibawa, a diba da Qur'ani, da an ga magana ta saba ma Qur'ani ko ta ci mutuncin manzon Allah ko ta kawo ta'addanci, shikenan sai a cire ta. Saura a bar labaru irin abin da ya mutunta manzon Allah, ya yi maganganu na arziki ko ya zancen zumunci, shikenan sai mu baku ku yi ta karanta abinku. Shikenan ai alaramma.
Alhaji.
Saboda haka muna sauraro su kawo mana ayar da wannan hadisi ya fassara.
Ƙwarai ku.
Mun dai san ya ƙaryata fayastahayi minkum, annabi yana jin kunya ku, dan haka ba zai zo ya bada wannan labarin ba. Kuma ya ƙaryata fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba.
wasu Gaskiya ne.
Allah ya gaya mana matan da annabi ya ce ku auri abin da ya muku daɗi, Allah ya aiko masa cewa biyu, uku, huɗu, daga nan magana ya ƙare. Na fata an.